Ina tabbatar da cewa matasa, in Allah ya da ku kwantar da hankalinku, duk mukaman da za su zo kamar irin SA, advisor da wasu mukamai da za a kawo jihar Jigawa daga federal government, Allah na san gwamnan jihar Jigawa matasa zai bawa, tunda matasan nan akwai masu ilimi a ciki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari.
Sunana Yakubu Lawan Dabi, ni ne shugaban ƙungiyar Tinubu Support Organization na jihar Jigawa, kuma ina ɗaya daga cikin kwamiti na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa, ina ɗaya daga cikin kwamiti na yaƙin neman zaɓen gwamna wanda ya gabata, kuma ni ne shugaban ƙungiyar Youth Assembly of Nigeria ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu.
Na yanzu gashi tuni gwamnati ta kankama a jihar Jigawa, ko a iya cewa ma ta tsaya da kafafunta. Talakawa kuma gaba ɗaya ƙasa ma Najeriya ana ta kokawa. Shin iya abin yake a jihar Jigawa?
To, mu jihar Jigawa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda mai girma gwamnan jihar Jigawa ba zuwa yayi arzuta kansa da 'ya'yansa ba, kowa ya sani. Ina jin mai girma gwamnan jihar Jigawa ko sati 2 bai ba akan mulki ya dinga zagayawa jihar Jigawa, asibitittuka, ya dinga zazzagayawa irin agency agency, yana ganin me ake yi, ta ina zai fara. Kaga duk wanda ya tsaya ya fuskanci irin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Jigawa ya ɗan yi a wannan satuttukan, hankalinsa ya kwanta, ya san waye kuma ya san waye zaɓa. Kuma muna kyautata zaton mai girma gwamnan jihar Jigawa zai fi kowanne gwamna kawo ci gaba a jihar Jigawa.
To wai da ina ya fara ɗin ne?
To, kai dai ka san lafiya dai, in ji Hausa, ita ce jarin talaka. Duk wanda yake da lafiya shi yake da arziki. Asibitittuka, ina jin mai girma gwamnan Jigawa ya je asibiti sun kai biyar, kuma wannan asibitukan da ya je suna ɗaya daga cikin manyan asibitoci a jihar Jigawa, kuma ya kama mutane da yawa da almundahana da yadda ake cutar talakawa da yadda ake zaluntar talakawa. Mai girma gwamnan jihar Jigawa ransa ya ɓaci sosai, kuma hakan ya sa duk yawanci ma'aikatan lafiya na jihar Jigawa kowa ya shiga taitayinsa.
Ko a kunshin gwamnatin ku ba a samu cusan wasu ma'aikata da aka ɗiba ba bisa ƙa'ida ba?
Magana Allah, mu babu wannan. Kawai dai ɗan matsaloli kaɗan aka samu a jihar Jigawa, kuma da yake shi ma mai girma gwamnan jihar Jigawa lokacin da aka yi gwamnatin baya da shi, tun da lokacin deputy gwamna ne. Wannan matsalolin kamar irin su ne taimako da aka bayar na manoma, an samu wasu marasa tsoron Allah sun kwashe kuɗin mutane. Maimakon a ba mutum 200,000 ya ɗan sai inji da ɗan sauran abubuwa na noma, sai ya je karkatar da kuɗin zuwa aljihunsa, sai kaga an ɗauki 20,000 an ba mutum. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa gwamnan jihar Jigawa ya ƙara ɗaura ɗamara wajen yaƙi da irin wannan azalumai a jihar Jigawa.
Yanzu haka a Najeriya ko kuma talakawan Najeriya suna ji a jikinsu sakamakon wasu tsarabe-tsarabe da gwamnatin tarayya ta kawo ko ta shigo da su. Akwai wani abu da gwamnatin ku ta jihar Jigawa ta yi domin ganin ta rage wa talakawa raɗaɗi tun kafin wannan biliyan 6 da gwamnatin tarayya ta bayar a raba wa talakawa?
To, mu a jihar Jigawa mun ce babu yunwa ba ko ba a shan wahala. Ana sha, amma a kashi 90 biyu kashi 5 waɗanda suke shan wahala a jihar Jigawa. Dama mu can al'ummar jihar Jigawa manoma ne. Dama can al'ummar jihar Jigawa suna da abincinsu a ƙasa, sai kuma ga Allah ya kawo bayan Allah irin su Alhaji Isa Gerawa, wanda akalla ba a ƙasar ba sai da ya ba da shinkafa ta kwatancin naira miliyan 420. Ba a taɓa yin wani mai kuɗi a jihar Jigawa wanda ya ba da irin wannan kyauta a lokacin da ake neman buƙata. Kuma Hausa sun ce dole sai an haɗa tsakanin gwamnati da attajirai da 'yan kasuwanni sannan za a fitar da talaka ga wannan ƙangin da ake ciki. To kaga ina so in gaya maka wannan ya taimaka sosai wajen kawo sauƙi a jihar Jigawa, tunda tun kafin a san ma Bola Ahmed ko kuma shi shugaban ƙasa zai ba da wannan 5 billion to each state, irin su Alhaji Isa Gira suka yi sauri suka fitar da abinci masu yawa domin a taimakawa talaka da kuma a rage musu raɗaɗin da ake ci na cire tallafin mai.
Wai a gwamnatance gwamnati ta yi wani ƙoƙari wurin ganin wannan tallafi ya isa ga hannun talakawa?
To, akwai kwamiti-kwamiti da mai girma gwamnan jihar Jigawa ya yi, kuma wannan kwamiti ɗin ya taimaka sosai wajen tsayawa a yi rabo tsakani da Allah. Kuma mu mai girma gwamnan jihar Jigawa ba abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa, saboda mutum ne wanda yake ƙauna talaka, mutum ne wanda baya so ya ga talaka ya shiga cikin wani yanayi. To kaga duk mutumin da yake da irin wannan halin ba zai taɓa yadda a zo a yi abin da zai zalunci talakawa ba da kuma al'ummar da yake mulka.
To ana gani kuma yanzu haka gwamnatin taku duk da farko ce an fara samun ɗan rikicin cikin gida tsakanin shi sabon gwamna da kuma mai gidansa wanda ya gabata. Shin me za ka ce game da wannan?
To gaskiya wannan jita-jita ne. Mu ba mu san wata rigima tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna ba, mu ba mu san ta ba. Amma ka san Hausa sun ce jita-jita zancen banza. To wannan jita-jita ne, ba mu san da ita ba. Mai girma gwamnan jihar Jigawa tsakaninsa da tsohon gwamnan jihar Jigawa, wato ministan tsaro na yanzu, kansa haɗe yake, kuma suna nan suna ƙoƙarin kawo ci gaba sosai a cikin al'ummar jihar Jigawa.
So a ɓangaren ku matasa da dama ana ganin cewar an ci yaƙi da ku ko ɗan kuturin bawan ma ba ku samu ba zuwa yanzu. Me za ka ce wa magoya bayan ka da sauransu?
To a cikin shekara 4 an yi wata 3, ai matashi ba zai saurin cike cire ransa ga mukami ba ko kuma ci gaban da za a kawo masa. Kwata-kwata wata 3 aka yi ba. Kai da za a yi shekara 4 don an yi wata 3, ai ba za ka saurin cewa ai matasa ba gansu ba. A jira a gani. Mu Jigawa kaga ba SA ba, ba advisor ba, akwai kuma kujeru da yawa da za su zo daga gwamnatin tarayya, kuma ina tabbatar maka da cewa matasa za a bawa, tunda matasa dai su ne suka kawo gwamnatin nan tamu. Tunda a kashi 100 na al'ummar duniya yanzu kashi 60 matasa ne. Ina tabbatar da cewa matasa in Allah ya da ku kwantar da hankalinku, duk mukaman da za su zo kamar irin SA, advisor da wasu mukamai da za a kawo jihar Jigawa daga federal government, Allah na san gwamnan jihar Jigawa matasa zai bawa, tunda matasan nan akwai masu ilimi a ciki, matasan nan akwai jajirtattu, matasan nan ba wani takardu da ba su da yi, akwai masu digiri, akwai masu master da kuma sauran daktoci ma da akwai a cikin matasa.
Daga ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar jihar Jigawa?
To saƙo na biyu ne, koyaushe magana nake akan matasa, a taimaki matasa, saboda matasan jihar Jigawa matasa ne da suka tsaya tsayin daka wajen tabbatar da nasarar APC. Matasan Jigawa su ne suka kawo wannan gwamnatin ta Malam Umar Namadi, saboda in ka je kan akwati su wane ne masu cewa a kafa, a tsare, a raka, a jira? Matasa ne. Kafin ka ga dattijai 50 kaga matasa 1000. To ka ga matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma, kuma matasa su ne suka ba da nasarar jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Ina jan hankalin shugabanninmu da muka zaɓa a taimaki matasa, a nema musu sana'o'i na dogaro da kai, a taimaki matasa, a nema musu sana'ar da za su dogara. Mu matasanmu na Jigawa ba mutane ba ne masu buri sai ka gina gida, ka sai mota. Matasa ne da suke sa ɗan ba su aikin da za su dogara da kansu, wasu su yi aure, wasu su taimaki iyayensu, wasu su taimaki al'umma da suke gewaye da su.